Ku lura da wannan hadisi, ku tsare mutuncinku, ku daina mai da kanku arha, ku daina jan mutuncinku a ƙasa. Wata yanzu kafin ta yi aure, Allah ya san namiji nawa ta keɓance da shi. Kin cuci 'ya'yanki, kin cuci iyayenki, kin ci amanar mijin da zai aure ki, kuma abin sai ya yi miki illa a rayuwarki. Wata suna cikin zaman aure da mijinta, yarinya ce duka ba a wuce 'yan watanni ba, to mijin ya lura da take-takenta, dama yana jin kishin-kishin ana magana a kanta, tana da wasa da bin maza. Wata rana ya ritsa ta, ya ce sai ta rantse masa da ƙur'ani. A bisa al'adarmu ta Hausa, yadda mutane suke yi in ana so a firgita mutum sai a ce sai ya rantse da ƙur'ani. Tsakaninta da Allah ba ta alaƙa da namiji, kuma ba wani wanda yake binta. Ya mata wa'azi, ya mata wa'azi, ta ce za ta faɗa masa gaskiya amma ya rufa mata asiri. Ya ce bismillah. Ta buɗe baki take cewa tana alaƙa da wane da wane da wane da wane tun kafin ta yi aure, haka kuma bayan ta yi auren. Sai jikinsa ya sanyi, sai kuka, sai hawaye. Ya ga ya tsare yarintarsa, ya yi addini, ya yi ilimi, ya yi karatu, yana sana'arsa, bai taɓa zuwa ya kula wata mace ba. Yau gashi Allah ya jarrabe shi ya zo ya auri mace wacce take mai cin amana. Wannan shine gabar da nake so na kai ku gare shi, musamman yara 'yan mata. Ku daina ɗaukan ciki kuna kaiwa gidajen aurenku. Ku daina zuwa kuna alaƙa da waɗanda ba mazajenku ba kafin ku yi aure ko bayan kun yi aure. Wannan aure dai ina jin in ba sa'a aka yi wasu ya rasu, dole ya rasu a kai shi makabarta a binne shi. Ina shaida miki ba namiji mai kishi da ya san mutuncin kansa da zai yadda kina wannan cin amana ya ci gaba da zama da ke. Kuma asirinki ya gama tonuwa lokacin da namiji ya sake ki, ya kore ki a gidansa saboda an same ki da cin amana. Annabi sallallahu